محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
A wajen waɗansu, amma gaskiya da yawa daga cikin wayannan fuskokin ba bako ba ne a wurinsu. Shine a Sheikh Abdul Wahab Abubakar Goni, ainihin wato Bauchi, wanda ƙwararren likita ne, likita ta wani ɓangare, amma insha Allah ya zo yi mana bayani, za mu ji sako da zai yi mana na minti 10 don ya tofa albarkacin bakinsa kuma ya ce da mutane wuso wala Allah kuma zai mana da Kanuri.
To, a'udhu billahi samiul alim, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunda an ce yi da Kanuri, inda rubuto ba ku amsa ba. To shi kenan, alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya azurta mu da sunnan Annabi Muhammad. Na biyu kuma muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya datar da mu da malamai da suke ɗora mu akan hanyoyi na shari'a. Daga cikin abubuwan da nake so in ɗan tunatar da mu shine in ƙarfafa mana gwiwa bisa hadisin Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi, Annabi ya ce ku nemi magani ya ku bayin Allah, ku sani babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Muna roƙon Allah ya sanar da mu. Akwai malamai da suka yi rubutu akan littattafai na jinya kuma suka fito da cututtukan da ya fi ƙarfin likitocin yanzu, wanda likitocin da sun samu magani ƙarƙashin sunnan Annabi Muhammad. Shi yasa malamai suka kasa jinya kashi uku. Likita in ya zama na musulunci dole ya zama yana kula da aƙida. Akwai mutumin da in ya zo wajen ka bai da lafiya, nasiha za ka masa ka ɗora shi akan shari'a. Akwai mutumin da in ya zo kuma magani za ka ba shi. Akwai mutumin da in ya zo kuma za ka ɗora shi ne akan abin da ya shafi azkar da addu'o'i. Yana daga cikin cututtukan da suka addabi al'umma, amma Allah cikin nasararsa likitocin addini musamman kamar Sheikh Muhammad Abduhu da littafin babban malami Abu Marwan al-Andalusi an-Nishad wal Quwa wa Shifa'u fil Aghziya suka ce akwai itatuwa da Allah ya azurta mu da su kuma suke warkar da cututtukan da bamu da maganinsu a likitanci. An hararo cututtuka manya-manya guda uku zuwa shida. Na farko akwai cuta na ciwon hanta wanda a turanci ake ce mata hepatitis B. An yi bincike cikin nasarar Allah kuma an samu maganinta, alhamdulillah. Na biyu kuma akwai cuta wadda yanzu malam ya magana a kai, shine cuta ta ƙoda. Ko ta zama ƙoda ta samu matsala ta tsakuwa, ko ta zama kuma ƙoda ta sami infection, ko ta zama kuma ƙoda tana da feluwa. Ita ma babban malami Sheikh Muhammad Abduhu da Dr. Mustapha Mutawalla cikin littafin Tibbul Badil suka ce an yi tajriba akan wannan jinya kuma Allah cikin nasararsa an samu magani. Ciwo na gaba wanda yake wahalar da magidanta har ya hana namiji aihuwa, har ya kai ga ya kashe aure, shine matsala na naqsul hayawanatul manawiyya, wanda a gefe za a je a ce mutum ƙwayoyin halittarsa ba sa yi, ba zai iya aihuwa ba. Malam Abdu Muhammad Abduhu ya ce shi ma cikin nasarar Allah a banɗakin gidanka ko a cikin kasuwarku da aka samu magani kuma Allah ya warkar da kai. Na ƙarshe shine cuta wanda ya gallabi kowa, wadda an sha magunguna Allah bai sa an dace ba, shine cuta na udwi. Mecece cuta ta udwi? Cuta ce da likitocin addini suka ce cuta ce da take da alaƙa na alamomi a jikin mace guda tara. Ɗa namiji kuma yana da alamomi guda bakwai. Suka ce na farko, dukkan mutumin da yake fama da wannan cuta, in magidanci ne yana samun matsala Na yawan ciwon kai. Na biyu kuma suka ce yana samun matsala na yawan kasala da mutuwar jiki. Na uku suka ce mutum yana samun matsala na ɗaukewar sha'awa. Ɗaukewar sha'awa yana zuwa ɓangare guda biyu. Imma ɗa namiji ya zamto yana da sur'atul qadhaf, shine sur'atul inzal, yana fara saduwa da iyalinsa sai biya buƙata. Ko kuma ɗa namiji ya zamto kwata-kwata sha'awar ma ba ta zuwa gare shi. Ko kuma ɗa namiji ya samu kansa wajen matsala na yawan ciwon baya, ko kuma ɗa namiji ya samu kansa wajen zafi lokacin da yake fitsari. Ko tsakankanin cinyoyin ɗan adam da marainan ɗan adam su zamto suna ƙaiƙayi, ko kuma namiji ya samu kansa wajen fitan wani farin ruwa, wadda malaman fiqh suka ce wannan ruwan ba mazi ba ne ba wadi ba ne, domin shi wannan ruwan na mazi ko wadi yana fitowa ne lokacin sha'awa ko tunani ko kallo. To shi wannan ruwan yakan fito wa ɗa namiji ne babu sababin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Wannan matsala shine abin da ya addabi al'umma, ko ka ji cikin duburar ɗan adam yana ƙaiƙayi. Wannan matsala aka ce shine cuta ta udwi, wadda in matarka tana da shi, na farko ba ta samun gamsuwa wajen saduwa, tana samun zafi. Wani lokaci ana gama saduwa da mace, ana gamawa jini zai biyo baya. In aka samu mai maganin da bai fahimci shari'a ba sai ce sihirin tafrik ne. Wani lokacin kuma ana samun macen da al'adanta zai iya ɗaukewa kimanin wata 3 ko wata 2. Wani lokacin kuma za a iya samun macen da mijinta yana saduwa da ita, shi yana gama saduwan zai samu kansa wajen kan al'aurarsa yana zafi kuma ƙuraje ya kewaye. Tana samun gabanta na ƙaiƙayi, ƙuraje suna fitowa, kuma tana samun matsala na ciwon baya da ciwon kai ga tashin zuciya. Waɗannan cututtuka duka musulunci an samu malaman addini da suka yi bincike. Dama magani ya kasu kashi biyu, akwai magani nassi, akwai tajruba. Magani nassi shine a samo hadisi kai tsaye daga Annabi Muhammad. Bangaren tajruba kuma shine wasu mutanen kirki su zauna su yi bincike a gano maganin kaza zai iya warkar da cuta kaza. Shine sai aka samu wannan cuta da yake damun mutane, hatta ƙananan yara ma suna samu. Amma ta ina ake samun wannan ciwo? An danganta shi ta waje guda uku. Yara ƙanana 'yan makarantar boko ko islamiyya za su iya ɗaukowa daga banɗakin makaranta su kawo banɗakin gidansu, mahaifiya ta ɗauka, mahaifi ya ɗauka. Za a iya samu magidanci ya ɗauka a masa bayan gidan masallaci ko kuma bayan gidan kasuwa. Za a iya samu mace ta ɗauka a sassan wasu wurare. Wannan ciwo yana sanya wa mace cikinta ko ya kai wata 3 ko 4 zai iya zubewa. Wannan ciwo kuma kar masu ruƙuya su fahimci cewa duk matan da ta zo da wannan matsala in ta ce tana mafarkaiya a nasabta shi da aljani ko a ce ashik. A'a, wannan zubar ruwan da yake jikinta, wannan zafin fitsari, rashin nutsuwa wajen ibada, rashin kwanciya da alwala zai iya sanya mata munanan mafarki. Domin duk lokacin da aka zo wajenka a matsayin likitan musulunci, kar ka fara hukuncin aljani ko sihiri, ka fara danganta matsalar da asibiti. A fara bincike a gani matsalar tana alaka da asibiti, to idan ba za su warkar ba, kai kuma sai ka warkar da itatuwa na musulunci. To wannan matsala aka ce idan mace tana da ciki zai iya taba abin da yake ciki. Ta yaya zai taba abin da yake ciki? Shine aka ce zaka ga an haifi jinjiri ya zo da matsalar ido. Wata rana zaka ga idonsa na kwantsa, wata rana zaka ga jinjiri kunnensa na ruwa, wata rana zaka ga jinjiri asalin fatar jikinsa ta lalace, akwai kuraje. Kuma in mace tana da wannan matsala, bayan kwanaki da aihuwa zaka ga jinjirin bai bacci sai kuka. A ce ciwon ciki, ba ciwon ciki ba ne. Asalin ruwan nonon da yaron yake sha, ruwan nonon gurɓatacce ne, baya iya riƙe cikinsa, bai zama, yana sha sai kashi. Sannan ita kuma yawan tsotson da yake yi kan nonon ciwo yake mata. Yana shan nono zai yi kashi, yana kashi kuma zai buƙaci nono. To sai aka ce maganin da ake so a ɗora mutum a kai, suka ce abubuwa ne guda shida ɗan adam zai yi amfani da su, wanda kuma duka waɗannan muna da su a cikin gidaje. Lokaci yayi ko? Lokaci yayi? To Allah ya sa mu dace. Dan tsaya kan magana na kidney stone. Dai daga cikin abubuwa na farko aka ce ana so mutum ya nemo batik, shine kankana. Na biyu a samu asalin ganyen mangoro guda huɗu.
Na uku, a samo asalin tafannuwa. Na biyar, ana so mutum ya samo citta. Cittan ana so a samo gudansa, in ƙato ne a samo manya guda biyu. Na gaba, ana so a samo albasa rabi. Sannan waɗannan abubuwa guda shida su ake so a dafa su da ruwa kimanin lita 2. Yana daga cikin abin da ake zargin likitoci na itatuwa ba sa da kamiya na magani. Aka ce wannan maganin ana so a dafa shi kamar misalin lita 2. Lita 2 nan kuma ana so a raba shi ne gida takwas. Ana so a sha da safe, a sha da rana, a sha da yamma. Mace mai ciki da ta sha, kuma ƙananan yara da su sha. Na ƙarshe akan abin da ya shafi infertility shine naqsul haywanatul manawiyya. In aka samu namijin da bai aihuwa, ana samun ganyen mangwaro guda huɗu, guda uku, large tender nasa, sai a samu rabin albasa, sai a yi crushing, a niƙa su, sai a zuba ruwan zafi a dinga sha. Wannan aka ce da izinin Allah cikin wata ɗaya za a samu sauƙi. Kidney stone, tsokuwa ta koda, ko gallstone, matsalan na mafitsara. In aka samu ganyen mangwaro aka busar da shi, wai me yasa aka ce ganyen mangwaro guda bakwai? Aka ce in ka samo ganyen mangwaro guda bakwai ka busar da shi ka niƙa, zai baka manyan cokali guda biyu. To ana so mutumin da yake da tsakuwar koda ya niƙa ya busar da shi, sai ya samu ruwan zafi kofi guda, sai ya sa ya bashi ya kwana, da safe sai ya ɗauka ya sha. Aka ce yana faffasa dutsen, yana rugurguza sai yana fitowa su da izinin Allah. Akwai magidanta dattijanmu da suke fama da matsalar ciwon kafa, ciwon baya. Ciwon kafa ya kasu kashi uku kamar yadda Dr. Abdulna'im ya kawo, turawa ma ba su musu ba. Akwai uric acid, akwai gout, akwai kuma arthritis. Uric acid shine wanda yake samun ɗan adam kaga magidanci dattijo baya iya tafiya, baya iya zuwa nan da nan, ga ciwon baya, ga tsamin kafa, yana samun ciwo da jijiyoyinsa da gaɓoɓinsa, ko ina yana ciwo. Aka ce dole sai ya daina cin nama, ya daina shan fura, ya daina cin kifi, ya daina cin koda, ya daina cin hanta, ya daina kuma asalin cin fatar kaza. Kuma duk lokacin da zai kwanta da dare ba zai ci abinci ba, ana so ya sami 'ya'yan itatuwa. Ganyen mangwaro guda bakwai yake tafasa shi, a tsakanin sati 2 Allah yake warkar da shi. Akwai dattijai da suke da matsala na prostate enlargement, asibiti ba su da magani. London za su iya maka tiyata a samu matsala, inda aka yi da suka iya tiyata Ukraine ne, amma su ma Professor Az ba musulmi ba ne, ya yi nazari a littafin babban malami Abu Marwan al-Andalusi, ya ce ganyen gwanda kadai tana maganin prostate enlargement. Mana ɗa namiji wanda fitsarinsa bai da diabetes a jiki, amma fitsari ya masa yawa, aka can ya samu ganyen gwanda kawai aka tafasa shi ya sha da safe, ya sha da yamma, tsakanin sati 2 enlargement ɗin da ya zai tsuke. Akwai prostate cancer, cancer tana haifuwa, ganyen gwanda yana preventing ɗin breast cancer, yana preventing ɗin brain tumor, yana preventing, mana yana ba da kariya ga cancer ta nono, yana ba da kariya ga cancer na enlargement. Aka ce tafasa ganyen gwanda in ana shan su ana samun wannan sauƙi da izinin Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Da kuma daina cin biski da dare.
Yake shine kar ka cusa wa kanka damuwa da bakin ciki, ka riƙa jin haushin Ubangiji ya ɗauke ma ɗan uwa. Ka yi haƙuri. Sannan war riba bil qadri, da da kaddara. Li qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukaki, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati wa bashshir as-sabirin. Saboda Allah Maɗaukaki ya ce lallai lallai ba makawa sai mun jarrabe ku da wani abu na daga tsoro. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana rahama. Allah bai ce za mu jarrabe ku da tsoro ba, domin idan tsoron gaba ɗaya aka sako mana sai halaka mu. Amma bi shay'in min al-khawf, da wani abu na daga tsoro, ba tsoron gaba ɗaya ba, domin tsoron gaba ɗaya ya fi ƙarfinmu. Yana daga abin da zai tabbatar maka da cewa tsoron gaba ɗaya ya fi ƙarfinmu.
Manzo Allah yake ba mu labari yayin da aka ɗau gawa aka tafi kaita, in ya kasance wannan gawar ta salihin bawa ce, za ta riƙa cewa ku sauri ku kai ni, ku sauri ku kai ni. In ya kasance ta wanda ba salihi ba, za ta riƙa cewa ya laitaha ya wailataha aina ta zahabu na biha, kai tanta ina za ku kaita. Sai ce komai yana jin maganar wannan gawar banda ku mutane, inda za ku ji wannan maganar da sai ku suma. To me zai sumar da mu? Tsoron. To haka sai Allah ya kare mana wannan tsoron. Shi da ko tsoro da kake gani ba gaba ɗayansa Allah ya sako mana ba. Min al-khawf bi shay'in min al-khawf, za mu jarraba ku da wani abu na daga tsoro, wal ju' da yunwa. Ita ma yunwa yar kaɗan ce, tunda akasari in ka sha yunwa ka sha yunwa, da wahala ka sami yunwa da zaka kwana uku baka samu abin da zaka ci ba. To inda an baka da ta sati ɗaya fa ko ta wata guda, ta fi ƙarfinka. To haka ita ma yunwar wani ɓangare ne za a jarrabe mu da ita, ba dukanta ba. An fahimta? Wa naqasin min al-amwal, da ainihin tawaya na dukiya, asara, gobara, ɓarawo, da faɗuwa a kasuwanci da makamantansa. In dabbobi ne mutuwansu, wal anfusi, haka na kuma da rashin rayuka. Ɗan uwanka ya mutu, ɗanka ya mutu, babanka ya mutu, ƙaninka ya mutu, matanka ya mutu, dukkanin wannan ainihin jarraba ne. Wasamarat, da 'ya'yan itatuwa, ka je gonaka ka ga gashi nan ta yi kutse, kana munna za ka sami 'ya'yan itatuwa, sai kuma wani musiba ya zo sai su lalace kafin su ida nuna. Musiba ne, jarraba ne. Sai Allah ya ce wa bashir sabirina, ka yi bishara ga masu haƙuri. Menene bishara? Glad tidings, kyakkyawan labari na farin ciki. Ka ba su bishara cewar me? Suna da wani lada ajiyayye. Su wane ne masu haƙurin? Sai ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda yayin da musiba ta same su sai su ce mu na Allah ne, kuma zuwa ga Allah za mu koma. Ma'ana mu da abin da musibar ta sauka a kansa wannan ike mallakanmu, dukkaninmu na Allah ne, kuma Allah yana da dama ya yanda iso da kayan shi. To don haka faɗin hakan kai a gurinka lada ne, lada ne. Sau da kakan ji Bahaushe idan abu ya faru sai ce ƙalu inna lillahi. A'a, ka cire ƙalu ɗin kai a lokacin da zaka aiwatar. Ita ƙalun labari ake baka na mutanen da za su yi mu'amala da ainihin lafazin. Sai ka cire ƙalu ɗin kawai, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu na Allah ne kuma zuwa ga Allah za mu koma. Shi ake kira tarji'i. To duk wanda iki haƙuri lokacin da musiba ta zo ya kuma yi tarji'in nan, sai Allah ya ce to ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Irin mutanen da ke haƙuri lokacin musiba suke tarji'i, Allah ya ce akwai salatai daga ubangijinsu zuwa gare su. To dan Allah yanzu Allah ya maka salati ɗaya ma, to kuma ya ce salawat jam'i, salatai ratata a gare su, sanadiyar me? Sun yi haƙuri da musibar da Allah ya ɗora musu, sun kuma koma ma ga wajen Allah. Sannan kuma humul muhtaduna, su ne shiryayyu. Alama ce ta shirya ga mutumin da idan musiba ta same shi yake haƙuri kuma yake tarji'i, alama ce ta shirya. Na ga musaba wa kanmu da in musiba ta zo mu faɗi wannan kalmar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya nuna cewa in musiba ta samu ake faɗin wannan.
To an ce wata rana ina ɗinki ya kunna fitila a ci falfal. Muhammad, ka san a ci falfal? Sai na zamani ne, ba za ka santa ba. A ci falfal ya kunna yana ɗinki, iska ta fita so fufufufu ta ɗaga labulan Aisha ta bushe masa. Ice inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Aisha abin ya bata mamaki, kai da kace sai musiba ta samu ake faɗi, kuma na ji kana yi musiba ce ta zo. Ce a ai Aisha, duk abin da ya ɓata wa mutum rai musiba ne. A shi kaga musiba ba sai gundume ne ya za ka faɗi wannan kalmar ba. Duk abin da ya ɓata mutum rai musiba ne. Shi sa manzo Allah ya faɗi wannan kalmar a wannan lokacin. Na kama saba wa bakinmu da faɗin ita wannan kalma. Sannan ya ‘yan uwa, wannan ayoyi guda biyu suna nuna mana, ko in ce uku, suna nuna mana irin kauri da girman soyayyar da Allah yake wa musulmi. Duk abin da ka mallaka shi ya baka. Idan Allah misali ya baka dukiya, kana ci, kana sha, kana sutura a hankali kwance, ai da daɗi. To idan ya karɓa, Allah ya san wannan abin ba zai ma daɗi a zuciyarka ba in ya karɓa. In Allah ya baka ɗa, kana so, kana jin daɗi, kana ganin shi, kana abin nan, in ya karɓa ba zai maka daɗi ba. To zamowarka musulmi bawa na Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala tunda ya ce sai ya jarrabe ka ba zai fasa ba. To sai i jarrabe kan da babu wannan abu da ka saba da shi, kake jin daɗi da shi, ranka zai ɓaci, ba za ka ji daɗi ba. To sakamakon haka kuma sai Allah sai i baka kuma wani lada da zai cike maka gurbin wancan rashin, ko ma ya fi wancan abin da ka rasa. Don yanzu a ce ɗanka ya mutu, ya ɗan shekara 1, ka yi tarji'i, na biyu ya mutu, na uku ya mutu, kamar yadda za mu karanta nan gaba. Manzo Allah yake cewa babu wani musulmi da ɗansa, ‘'ya'yansa guda uku za su mutu kafin su kai balaga, kuma wuta ta taɓa shi, wuta ta ƙona shi, sai dai kawai ta killatal qasu, sai dai kawai don warwarar rantsuwa za su zama maka kariya. To ashe in ka rasa ‘'ya'yan nan, Allah ya baka aljanna misali, ai sun fi ‘'ya'yan, ta fi ‘'ya'yan. To shi dan ai bai girma ba, baka san ma ko mai dukan ka ne, ko mai jawo matsiya, ko mai tada ma hankali, baka sani ba. To yanzu aka karɓe shi aka baka aljanna, ko duka ƴaƴan aka karɓe aka baka aljanna, ai ka ji daɗi. To shi sa wannan rahama ce ta Allah. In Allah ya taba ka da wani damuwa sai maka kyakkyawan sakamako. Bari mu ƙara hadisi ɗaya sai mu bari, tun da shine a shafin. Wali hadisi Anas, sannan kuma saboda hadisin Anas bin Malik ɗan Malik radiyallahu anhu qala, Allah ya yarda da shi ya ce, marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi imra'atin inda qabarin wa hiya tabaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce wata mata gefen kabari, tabaki tana kuka. Faqala laha, sai ice da ita, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Yayan uwa, ashe haƙuri alama ce ta tsoron Allah ko? Ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Faƙalat, sai ta ce, ilaika anni, tafi ka bani guri. Fa innaka lam tusab bi musibati, domin musibar da ta saman ba ta same ka ba ne. Irin musibar ta saman ba ta same ka ba, shi yasa kake ƙoƙarin cewa in yi haƙuri. Allahu akbar. Qala, sai Anas ya ce, wa lam ta'rifu, bata san manzon Allah ne ba, ta ɗauka mutanen gari ne gama gari. Wakila laha, sai aka ce mata, huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce mata manzon Allah ne fa, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa akhadha mithlul maut, sai kwatankwacin mutuwa ya same ta. Me kwatankwacin mutuwa ana? Damuwar da yake zuciyanta sanadiyar mutuwar, sai kuma damuwar Cewar ta gaya wa Annabi bakar magana ya zo ya danne waccan damuwar. Ta shiga damuwa da aka ce mata manzon Allah ne, har damuwar ta danne damuwar rashin ɗan wancan ɗana ta da ta rasa, wani sanadiyarsa ta faɗi magana. Don haka fa'atat baba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falam tajidi indahu bawabin. Sai ta zo ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bata sami yaran gidansa da suke ƙofar gida ba masu nemo izini. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, inni lam a'rifka, ban san ka ba, ban san kai ne ba. Ma'ana na faɗi wannan magana ne a halin ban san kai ne ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna sabara inda awwali sadamati, lallai haƙuri yana amfani ne a farkon musiba, farkon lokacin da ta faɗo. Amma abu ya same ka, ana ta ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ci haƙuri, sai da masu haƙurin ba suka gaji da baka suka tafi, kuma ka zo ka ce ka yi haƙuri. To nan wuya ka gani, gani kai ba dama, bayan da za ka yi. Haƙuri ne na tilas. To amma haƙurin samun lada shine da zuwan musibar sai ka bi ta da haƙuri. To wannan haƙuri zai amfana, za ka samu amfanin shi, za ka samu ladan da Allah yake bawa masu haƙurin can da ya faɗa a wancan aya ɗin. Abin da na faɗa daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya samu amfana. Abin da ya zama to kuskure kuma ina roƙon Allah ka yafe mani, ka kuma sanar da ni daidai don gyarawa a zama na gaba. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Eh. Menene? Makomar haƙurinta yanzu ta yi haƙuri amma ba ta da lada. Kuma wacce magana da ta gaya Annabi ba ta da laifi don bata sani ba, bata sani ba, bata sani ba. Ai kaga damuwa ya dame ta yayin da ta sani. Yau da haka ba ta da laifi saboda bata sani ba. In ta san shi ne ba za ta faɗi mishi ba. Wannan ma isa wannan ya danne damuwar rashin ɗan, ta biyo shi gida dan ta ba da haƙuri. Allahu alam. Na'am. Da wai ya ce idan musiba ta samu, da faɗin subhanallahi da faɗin inna lillahi duk ɗaya ne? A'a, ba ɗaya ba ne ba. Kowane yana da mahalli. In musiba ta samu, abin da aka fi so ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nan shine mahallinta. Ita subhanallahi mahallinta daban. Ina fata an fahimta. Yawwa.
Barka da zuwa tashar Aminci Hausa TV, tashar al'umma, tashar da ke kawo muku jeren giyan karatuttukan malaman addinin Musulunci na ciki har ma da wajen Najeriya a ɓangarori daban-daban kamar tafsiran Alƙur'ani mai girma, karatuttuka na littafai daban-daban bisa tafarkin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Aminci Hausa TV suna sanya muku yadda za ku haɗa magunguna na addinin Musulunci cikin sauƙi domin gani ya kori ji. Ku kasance da tashar Aminci Hausa TV, tashar da ke kula da rayuwar al'ummar musulmi da ba su gudunmuwa ta fannoni daban-daban domin tafiya da zamani. Waɗansu lokutan mukan samu ku labaran duniya da karatuttukan nishaɗi musamman ga ƙananan yara. Kai dai je ka tashar mu a manhajar YouTube, ka danna jan maɓalli, sannan ka danna ƙaraurawa domin ka dinga samun saƙonnin tashar Aminci Hausa TV a duk lokacin da muka sauke muku wani abu. Aminci Hausa TV, farin cikin al'umma. A ɓangare guda kuma kuna iya turo mana da saƙonnin karta kwana da za mu gabatar da tambayoyinku ga malaman addinin Musulunci domin su amsa muku akan lambar waya 07040401960. Bari mu maimaita: 07040401960. Aminci Hausa TV, tashar al'umma kuma farin cikin al'ummar Najeriya.
Ta karya ta sha.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya dawo daga yaƙi, ruwa ya yanke musu, ruwa ya yanke, ya yanke.
Ya tada Sayyidina Ali da waɗansu daga cikin sahabbai, ya ce muna nan anan, ku je ku nemo mana ruwa, ba ruwa.